أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka, kamar yadda kuke gani na zo dan na sauke nauyi ko in ce bashi wanda ake bi na. Ɗazu na fara karatu aka samu tsaiko na network. To yanzu kuma gashi cikin ikon Allah ya yi normal yanzu, da haka zan iya ci gaba daga inda na tsaya. Kamar yadda na ce, mun ga bidiyoyi suna yawo na zaman shura da aka yi. Malama waɗanda suke so su tabbatar da gaskiya, kuma waɗanda suke so ta ƙarfi da yaji sai sun yi sharri, sai sun yi ƙage, sai sun ƙaƙaba. Kamar yadda ɗazu na fara faɗi, na ce da a ce mabiya ɗariƙu da gaske ne annabin suke karewa, to da Allah ya taimake su cikin wannan tafiya. Da Allah ya taimake su, Allah zai taimake su imma ta hanyar su gane abin da suke zargin Malam Lawan fa bai faru ba. Kaga Allah ya taimake su, ya haska musu. Haka kuma imma Allah ya taimake su su janye hannunsu daga wannan abu. Amma za ka ga saboda alamar rashin tsoron Allah da ke bayyana da kuma son zuciya, duk sanda aka zo aka zauna sai ka ji an ji kunya. Duk sanda aka ka bidiyo sai ka ji ƴan ɗariƙu sun yi kunya. Shine nace da shawarar da nake baku, ku nufaci Allah, ku nufaci Allah, ku nufaci kare addinin Allah. Allah zai taimaka muku. Kuma yanda ake ganin tsirararku ba lallai a gani ba, amma saboda ba ku nufaci Allah ba cikin abin, zalunci kuka nufata, ƙiyayya ta rufe muku ido, so kuke ta ƙarfi sai kun mutum sharri. Duk sanda aka zauna aka turo bidiyon ku, duk mai hankali sai ya san kun yi kanku tsirara. Duk mai tunani sai ya san kun faɗi war girma ya faɗi. Wanda da daga wannan zaman ya kamata ku rufe baki ku shiru, inda kuna da tunani da hankali kenan. Amma sai dai kash, yi kuke yi, mutuncinku yana zubewa, yi kuke tsirararku tana bayyana, amma kuna ci gaba da yi. Wayanda aka tattara su ne suke cutar da su, saboda sun sa ƙiyayyen Malam Lawan a cikin zukatansu da kuma ahli sunna. Shi yasa duk sanda aka zauna sai kaga Allah ya kunyatar da su. Duk sanda aka zauna, inda za a turo bidiyo su yi bayani, wani ahli sunna yayi bayani, sai kaga sun kunyata, saboda ƙiyayyen Malam Lawan ita ce ta cika zuciyarsu da kuma ƙiyayyar ahli sunna. To shi yasa in suka zo sai aɗifa ta ɗebe su, sai su zo su wuce gona da iri, sai kaga sun yi abu na zalunci, sai kaga sun yi abu na wauta, sai kaga sun yi abu na rashin hujja. Ahli sunna kuma yana bayani, sai kaga yayi bayani na hankali, yayi bayani na nagarta, yayi bayani na ilimi. Duk sanda aka hasko. Wanda da shawarar da zan baku shine ku cire wani ɓangaranci, ku cire wani tunanin a'a wani ɗan izala ne, wani ɗan wahabiyawa ne, wani ahli sunna ne. Ku cire duk wannan, ku nufaci cewa a'a za ku yi wa Allah aiki ne.
Kuma darajar manzon Allah za ku kare. To wallahi Allah zai rufa muku asiri, ko da kuskure kuka yi ba za a gan ku tsirara ba inda za ku yi wannan. Amma sai dai kashi ba ku yi ba. Ƙiyayyace da ta cika zuciyarku, alamominta yake bayyana ga al'umma duk sanda aka zauna. Sai ka ga rashin adalci, sai ga mutum yana babban malami yayi maganar jahili, sai ka mutum yana mai hankali yayi maganar wawaye, sai ka ga mutum yana da hankali yayi shirme, kuma sai a hasko wa al'umma. Yanzu ku bari in sa ku ji maganar da Malam Abubakar Maɗatai yayi. Ni wallahi ban yi zaton cewa akwai wani mai hankali da zai yi ta ba, wallahi ban yi tsammani ba. Daman ba zallahi wannan ai in kana da hankali ka san inda aka dosa, in kana ganewa ka san inda aka dosa. Amma dai Maɗatai, wallahi ban yi tsammanin akwai mai hankalin da zai yi irin maganar da ya, wallahi ban yi tsammani ba. Amma tsa'in danna ku ji abin da ya ce, tsa'in danna ku ji abin da ya ce. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu dace. Ku tsaya in danna ku ji abin da ya ce. Allah ya kyauta. Haka kuma za a yi ta yi. Kuma Allah fa ba zai ba da nasara a yi zalunci ba. Abin da nake so ku gane kenan. Duk abin da za ku yi, Allah ba zai ba da nasara ba in dai an doshi zalunci. Allah ba zai ba da nasara ba.
Domin abin da Imam Malik ya faɗa cewa ma ba kawo ummati ba da sakin nabiya ba wata fa'idar ko al'umma a ce annabi ta an gaya masa magana wacce mara daɗi a addinance, sannan kuma ya zama ba a komai ba, kuma dukkan manyan malamai.
To, wato kaga wannan kalma ce ta gaskiya, amma ƙarya aka nufata da ita. Kalma ce ta gaskiya, amma ƙarya aka nufata da ita. Kuma ba shine mahallin niza ba. Eh, ba shine mahallin niza ba. Eh, wannan shine ake kira kalimatul haqqi urida biha al-batil. Kalma ce ta gaskiya, yadda ka san yadda khawarij suka yi a lokacin da ake yaƙi tsakanin Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda, da kuma Aliyu bin Abi Talib. Yanda kaga haka khawarij suka ringa faɗin kalma shigen irin wannan, amma kuma a lokacin ƙarya suka nufata. To haka shi ma Abubakar Maɗatai, ai wannan kalmar mu ma mun yarda da ita. Mun yarda da ita. Ai babu amfanin al'umma ai matuƙar za a gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama magana. Haka kuma duk wani haɗin kai na al'umma ba zai samu ba, zaman lafiya ba zai samu ba, aminci ba zai samu ba, mutuƙar za a gaya wa Annabi Muhammadu magana. Wannan haka yake, gaskiya ne, amma kuma ƙarya aka nufata da ita. Waye gaya wa Annabi Muhammadu maganar? To a nan gizo yake saƙa. Kaga kalma ya kawo, yayi amfani da ita a wajen da bai dace a yi amfani da ita ba. To waye gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama maganar? Waye ya faɗi? Shine ai mahallin niza. Shi yasa kaga wannan ma bai kamata ma ya kawo ta ba. Ai kamata yi in zaka kawo wannan, Abubakar Maɗatai, ka bari sai ka tabbatar a ilimance Malam Lawan ya gaya wa Annabi maganar da hujja, ka fara tabbatar da wannan, jama'a sun gamsu, to sannan sai ka kawo wannan maganar Imamu Malik. Amma ka kasa ka tabbatar da ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama magana, sannan kuma kake ƙoƙari sai ka kawo wannan maganar ta Imamu Malik. To kaga duk wanda ya san abin da yake sai ga wato dukan tanki kake yi. Mahallin niza shine ka fara tabbatarwa a ilimance da wujjoji cewa Malam Lawan ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam magana, to sannan sai ka kawo maganar Imamu Malik. Amma a ilimance ka kasa tabbatarwa, da hujjoji ka kasa tabbatarwa, kuma ka ɗauko magana mai kyau, sa'annan ka kawo ta gurin da bai dace ka sa ta ba. Shine ake cewa kalimatul haqqi urida bihal batil. Kalma ce ta gaskiya, amma ƙarya aka nufata da ita. Tsaya mu ji kuma me yake cewa a za mu ji me yake cewa a gaba.
Iyayen da suke wannan guri da malamai akan cewa sani Wannan tattaunawa da yake tattaunawa ce akan Annabi Muhammad, wanda kowa akwai haƙƙin Annabi Muhammad a kansa. Wato gaba ɗaya maudu'in na manzon Allah ne, saboda mun sun tsaya tsayin daka a kansa.
Daidai nan ka ji abin da yake faɗi. ‘Yan ɗariƙa fa, al'umma fa sun gane fa, sun waye. Al'umma sun gane, sun waye. Ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi da yake kan al'umma a kansa, kuma haka yake. To amma me yasa Ahlus sunna ne kaɗai suke da haƙƙi akan Nazifi Alƙarmawi da ya gaya Annabi Muhammadu magana? Su ne suka san cewa haƙƙinsu ne su kare Annabi Muhammadu a kansa, ku ba ku san wannan ba. Ku wannan ba haƙƙi ne a kanku ba, kuka ja baki kuka shiru. Wa'yansu kuka ringa fitowa ma kuna ai sharri aka yi masa, ai bai faɗi ba. Kuma bayan ga clip, ga muryarsa, ga bidiyo. Shi yasa na ce wato an fa gane ku, wallahi al'umma sun waye. Al'umma suna kallon ku tar, an waye. Irin wannan abin da kuka yi a baya na rikitar da jahilai, na tura su su afka wa mutane, yanzu al'umma sun gane, sun waye. Da haka ba za su taɓa yadda da irin wannan abun ba. An waye. Eh, an waye kuma an gan ku, kowa ya san su waye masu kishin Annabi Muhammadu, su waye kuma suke siyasantar da lamarin Annabi Muhammadu. Kowa ya gani. Tsaya mu ji me yake cewa. Ku yi haƙuri da Allah.
Abu na farko dai, ina tunatar da kai da sauran iyayen da suke wannan guri da malamai akan cewa wannan tattaunawa da yake tattaunawa ce akan Annabi Muhammad, wanda kowa akwai haƙƙin Annabi Muhammad a kansa. Wato gaba ɗaya maudu'in na manzon Allah ne, saboda mun sun tsaya tsayin daka a kansa. Shin abin nan laifi ne ko ba laifi ba? Dan a sami ittifaqiyya kan ma ke shi.
Kaji ya ce sai an tsaya an gane abin nan laifi ne ko ba laifi ba ne. Wato kai, ni 'yan ɗariƙa ko ina rasa irin tunaninku, zata kuke irin tunanin al'umma ne. Yanzu duk zaman da aka yi na tattaunawa da Malam Lawan, yanzu sai ka koma baya ka ce wai a fara tabbatarwa laifi ne ko ba laifi ba ne. Yanzu duk baka fahimci abin da aka yi a wannan zaman ba. To jama'ar gari sun fahimta. In kai ka rikitar da ƙwaƙwalwarka, ka yi ko in kula, ka nuna kai baka gane ba, to an gane. Yanzu a zaman nan da aka yanzu duk ba a samu natija ba, kaga ya koma baya ko? Kaga sun koma baya. Wai a tabbatar laifi ne. Wato duk zaman da aka yi na tattaunawa ba a tabbatar da laifi ba ne kenan. Yanzu ne kake cewa a tabbatar da laifi ne, kaga sun koma baya ko? Haka dama marasa gaskiya suke, haka halin yan bid'a yake. Sai kaga ɗan bid'a in an yi gaba ya ga bai samu abin da yake so ba, sai ya ƙara komawa baya. Kaga yanzu duk zaman da aka yanzu shi bai fahimci komai ba, wai a tabbatar da laifi ne ko ba laifi ba ne. To tsaya mu ji me kuma zai ce. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mana imani.
Domin abin da Imam Malik ke cewa ma ba ka ummati ba da sabbin nabiya, ba wata fa'idar ko al'umma a ce annabi ta an gaya masa magana wacce mara daɗi a addinance, sannan kuma ya zama ba da komai ba kuma.
To kaji wannan, kamar yadda nace, kalimatu haqqin ne urida bihal batil, kalma ce ta gaskiya amma ƙarya aka nufata da ita. Yadda ka khawarij lokacin da ake yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, haka su ma bayan an ware wa'ansu su tsaya su tattauna su yi hukunci, suka ringa cewa ai babu wani hukunci sai na Allah, babu wani hukunci sai na Allah. Kaga a lokacin da suke faɗin wannan, khawarij, kalma ce ta gaskiya amma ƙarya suka nufata da ita. To hakan nan wannan kalma ta Abubakar Maɗatai gaskiya ne, babu fa'idar al'umma mutuƙar za a gaya wa annabinta magana. To wa ya gaya wa annabi magana? Anan fa ake ja'in jar, nan ne mahallin niza. Ka kasa tabbatarwa a ilimance.
Cewa eh, an faɗi maganar. To kaga tunda ka kasa tabbatarwa a ilimance da dalili cewa an gaya wa Annabi magana, to bai kamata ka Imamu Malik ba. Dan magana Imamu Malik za ta shiga gurin da ka sa ta ne a yanzu bayan ka tabbatar an gaya wa Annabi Muhammadu magana, amma ka kasa ka tabbatar da an gaya masa magana, kuma ka ɗauko kalma mai kyau ta Imamu Malik kuma kana wai karanto ta a waje. Dan Allah, wa zai haka in ba wanda ke ƙin gaskiya ba? Dan Allah, in ba ɗan son zuciya ba, dan Allah waye zai haka? In ba ɗan biɗa ba, dan Allah waye zai haka? Kaga fa gafa mahallin niza, ai ka fara tabbatarwa da an gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama magana. To in ka fara tabbatar da wannan, sai ka kawo magana Imamu Malik, babu fa'ida na al'umma matuƙar an gaya wa annabinta magana. Kaga amma kai baka tabbatar da an faɗi magana ba da hujjoji ga Annabi, sannan kuma wai kuma ka kama wannan shine kalimatu haqqin urida biha al-batil. Tsaya mu ji menene kuma zai ce.
Kuma dukkan manyan malamai sun san cewa abin da ya faru da Yahudawa na Asabar, akwai wanda su suka yi laifi, akwai wanda suka yi suka mara wa wanda suka yi baya, amma da shi Allah ya ce su gaba ɗayan su kira su masu wannan magana ta ke magana ta biyu.
To yanzu dan girman Allah, yaushe zaka kawo wannan magana? Dan Allah, ku fa har yanzu ba ku tabbatar da an yi laifin ba fa a ilimance, a dalilance da aka zauna jama'a duk sun gane fa ba a yi laifin ba fa. Kaga ka kawo abu ka ɗora shi inda bai kamata ka ɗora ba. Ai mahallin ne za ku fara tabbatar da an yi abin, amma kun kasa tabbatarwa a ilimance, sannan kuma kuna ɗauko abubuwa masu kyau kuna rakaɓa shi gurin da bai kamata ku rakaɓa ba. Tsaya mu ji kuma me ya ce. Allah ya kyauta.
Shawara da ke bayarwa da shi wannan kwamiti da babban kwamiti baki ɗaya. Abu na farko, wato abin da ya taso da wannan har aka zo har gaban gwamna aka ce ta gari ana ta maganganu a kai, shi ne wannan magana, domin akwai maganganu a baya na abin da ya shafi kwarkwata da sauransu wanda duka ba yanzu ba. Amma abin da ya taso da wannan abu shi ne kwatanta haihuwar manzon Allah da wannan abin da ya faɗa na abin da ya shafi tumakai da ya fara wannan shi kansa al'umma kan wannan abu.
Yanzu dan girman zatin Allah, ka dubi son zuciya. Dan girman Allah, wai kwatanta haihuwar manzon Allah da haihuwar tumaki, kuma kun kasa tabbatarwa da an haifi manzon Allah ɗin a haka. Kai, wallahi ko biɗa guba ce, biɗa cuta ce, biɗa son zuciya ne. Shi yasa malama suke cewa da 'yan biɗa ashabul ahwa. Eh, ashabul ahwa, haka malama suke kiran 'yan biɗa, saboda son zuciya zaka gani tsantsa. Ai abin da za ku fara yi shine ku fara tabbatarwa da an haifi manzon Allah ɗin a haka a ilimance. Yawwa, to in kuka tabbatar da shi, to sannan sai ku ce an kamanta shi da haihuwar tumaki. Amma kowa ya gani, kun kasa tabbatarwa da an haifi manzon Allah a haka, sannan kuma yanzu kuma kuna cewa wai an kamanta. A'a, Malam Lawan bai kamanta haihuwar manzon Allah da abin da ka faɗi na tumaki ba. Wala ƙarya ne, bai kamanta ba, bai kamanta ba. Dan abin da kuka faɗi ko kuka ƙago kuka yi wa manzon Allah ƙarya, kuka ce haka aka haife shi, aka ce ku tabbatar da an haife shi a haka ɗin, kuma kuka kasa, ba ilimin tabbatarwa. To ya za a yi a ce an kamanta abin da babu? Dan Allah, banda son zuciya, dan Allah. Biɗa fa guba ce. Kaji wai an kama, a'a, an dai kamanta haihuwar da kuka faɗi, eh, amma kakka ce haihuwar manzon Allah, an kamanta haihuwar da ku kuka faɗi da na tumaki ku kuka faɗi, amma kakka alakanta manzon Allah da wannan. In kana so kuma ka alakanta manzon Allah da wannan, zo ka tabbatar a ilimance an haifi manzon Allah a haka. To in ka fara tabbatarwa a ilimance da dalilai aka gamsu, to sai ka ce an kamanta ta da ta tumaki. Amma ga wajen da ya kamata ka tsaya, sai ka fara tabbatar da shi sannan za ka motsa. Amma baka iya tabbatar da shi ba kuma ka motsa.
Gaba na gaba. To kaga wannan, in ba son zuciya ba, dan Allah wa zai wannan? In ba dan biɗa ba, dan Allah wa zai wannan? In ba maƙiyin gaskiya ba, dan Allah wa zai wannan? To tsaya mu ji kuma me yake cewa.
To gaskiyar magana ne, a bisa shawara shi ne wato ita wannan hukuma ta shura, kamar yadda a baya an ba da umarni cewa ya dakata da wayannan karatuttuka har sai an gama bincike.
Wato duk in kaga mutum ya sa son zuciya ko, to dole ka tsince shi a maƙaryaci, dole ka tsince shi a masharranci, dole koda yana karatu ka tsince shi cikin jahilai. Wai kaji, wai an ba da umarni a dakata. Kaji, wai an ba da umarni Malam Lawan ya dakata, shura ta ba da umarni. Hatta wanda ya faɗi maganan ma ba umarni ai ya ce ba. Muna fa da hankali. In hankalinku ya gushe, ƙiyayyen Malam Lawan ta sa kun zama makafi, to mu ba makafi ba ne, muna kallo kuma muna ji. Waye ya ba da umarnin? Ko wanda ya faɗi maganar, wakilin gwamnati, cewa ya shawara, kuma shawarar ma cewa ya wa'ansu sun ba da shawara, amma kaga saboda tsantsatsagwaron son zuciya sai Abubakar Maɗatai ya juya wannan maganar, sai ya ce wai an ba da umarni. Dan Allah, wa ya ba da umarnin? Wato kun mayar da al'umma wawaye, kun mayar da al'umma gidadawa, ba sa bibiya. Da Allah wannan ba son zuciya ba ne? To ka fito ka faɗi wanda to ya ba da umarnin da Allah. Wallahi kana ji, yana jin takaici kaga mutum da hankalinsa amma ya karkatar da tunaninsa da gangan. Kaga mutum da iliminsa amma yana da tunani na jahilai da gangan. Abin yana ban takaici, wallahi yana ban takaici. To da Allah, waye ya umarnin? Dan girman Allah, waye ya umarnin? Daman kalmar umarni ma, wanda yayi magana kalmar umarni yayi amfani da ita. Kuma daman ai shawarar ku ne ƴan ɗariƙo kuka ba da shawara ya dakata saboda Jawahirul Ma'ani da yake karantawa. Sannan kuma ba a sami ittifaki daga cikin gida kan wannan shawarar ai da kuka bayar ba. Hatta shi karan kansa wakilin gwamna cewa wa'ansu ku ne ai wa'ansun, ai ku ne ai wa'ansun sun ba da shawarar ya daina, kuma hatta ma ce aka yi daina tattaunawa akan wannan abun ma. Amma kaga sai ta'amimin abun saboda kawai ya rikitar da al'umma. To mu ba rikitattu ba ne, muna da hankali da ƙwaƙwalwa, mun ga komai, mun ji komai. Eh, da haka kaga ka ce wai kwamitin shura ya ba da umarni wai ya dakata, kaga wannan son zuciya ne, kaga wannan ƙarya ce kai, wala ƙarya yayi. Ba inda aka ce an ba da umarni a dakata. Kai, yan ɗariƙa akwai son zuciya wallahi. Gaskiya malama sun yi gaskiya, eh, da suka ce ‘yan bida'a suke ce musu ashabul ahwa, ma'abota son zuciya. Gaskiya sun yi gaskiya, muna ganin alamomin haka. Allah ya kare mu, ya tsare mana imanin mu. Tsaya mu ji me zai ce. An ba da umarni kace ko? Tsaya mu
Da wannan abin da ya faɗa na abin da shafi jima'i da ya fara wani shi ne al'umma kan wannan abu. To gaskiyar magana ne, a bisa shawara shi ne wato ita wannan hukuma ta shura, kamar yadda a baya an ba da umarni cewa ya dakata da wayannan karatuttuka har sai an gama bincike, an samu a cikin
Wai kaji, wai an ba da umarni. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wayannan mutane akwai son zuciya. Wato duk wannan kuna yi ne kuna haskawa al'umma iyaka ƙiyayyarku da girman ƙiyayyarku da Malam Lawan. Duk fa wannan fa tsirara kuke wa kanku. Duk abin nan da kuke tsirara kuke wa. Hatta gwamnatin ta gane wani personal abu kuke so ku yi amfani da shi ku sa. Tunda sai ka ga me shi ya tashi sai ya haɗa da ƙarya, sai ya haɗa da sharri, sai ya faɗi abin da ba a yi ba. Kawai dai dan dai dole sai ya gamsar da cewa ai Malam Lawan ya yi kaza, wai an ba da umarni. To waye ai ya ba da umarnin? Wa ya ba da umarnin? Kuma akan me aka ba da umarnin?
Kuma yaushe aka ba da umarnin? Kuma waye sanar da umarnin? Allah ya kyauta. Wallahi ko ina jin takaici in na ga mai hankali yana wawaitar da hankalinsa. In na ga mutum da sunan malami baya kunya ƙarya wa duniya. Duk fa abin fa da ake faɗi ko yake cewa an yi fa, yana social media fa, kowa ya gani fa. Hatta wanda ya maganar wakilin gwamna ne, cewa yayi waɗansu sun ba da shawara ya bar tattaunawa akan abin, kuma cewa yayi waɗansu daman aiku ne. To an yi ittifaqi ne akan shawarar da kuka bayar. Ina kalmar umarni take? Daga aljihunka take. Wato dai dole sai ya haska musu cewa ai Malam Lawan ɗin nan kaza. Kuma Allah ne ya tona musu asiri, kuma Allah ya kare Malam Lawan. Kaga da suka tashi, wato sai suka ɗau dattijai, sai suka sa su tattauna da shi, saboda yayi wani abu su ce yayi musu rashin kunya. Sai kuma Allah ya tsare bakinsa, sai Allah ya tsare harshensa, sai ya zamanto ya samu nutsuwa. Abin da aka yi masa na tarko sai ya shallake. Suna sana suka sa dattijai saboda yayi wani motsi sai a ce ya tada ƙura. Suna sane target ne ai, ya tsallake wancan tarko, amma kaji yanzu an komar da shi baya. Wai a baya an ba da umarni. To waye ba da umarnin? Kalmar umarni to ba daga bakin wakilin gwamna ta fito ba, dan shi bayani daga aljihunka take, kuma ka kawo ta nan ne saboda kawai kai wa Malam Lawan sharri, ka nuna baƙin Malam Lawan, ka nuna taurin kan Malam Lawan, ka nuna rashin son gaskiyar Malam Lawan, saboda ƙiyayya da take zuciyarka wacce ta cika. To ka kunyata kanka, don kowa ya san ƙarya kai, kowa ya san ƙarya kai. Mu je gaba, menene zai ce a gaba? Allah ya kyauta. Wala ina jin takaici. Allah ka ga mutum da hankalinsa yana wawaitar da kansa. Za mu je.
An samu a cikin mutanen su ce shura ba ta da izinin ta dakatar da shi, saboda ka ci gaba da abin da zai yi. To ni na wani shawara da kuma a ce aka tsara kawo kuma wani al'amari, to akwai wanda yake da izini na dakatarwa ko hukuntawa ko ma tabbatar cewa wannan abin laifi ne ko ba laifi ba, wani shi ne kotu. Saboda na ba shawara a wannan gida cewa lallai wannan al'amari a ba.
Yanzu dan girman Allah, akwai wannan shawara, amma har ka bari aka tattauna. Oh, wato a zaton ku tattaunawar da aka yi za ku samu ƙofa, za ku samu damar yin sharri, sai kuka ga ba ku samu dama ba, wato shine kuke so a je gaba ta biyu. Yanzu dan Allah, in ba dan son zuciya ba, waye waye zai wannan? To baka ba da wannan shawarar ba ne tun a farko? Ai wannan ma na cewa wa'yansu sun ba da shawarar ya dakata da tattaunawa kan wannan abin da wakilin gwamna ya faɗi, ai kafin a tattauna ne, ai kafin a tattauna ne aka yi wannan abin, kafin a tattauna ne. To kana ina kafin a zo a tattauna baka ba da wannan shawarar ba? Wato da kun yi zaton tattaunawar wata ƙofa za ku samu gurin ku ƙaƙaba masa, sai kuka ga kun bi ta bata ɓulle ba, shine kuke so ku canja ƙofa, ku canja hanya, tunda can bai ɓulle muku ba. Da kun yi zaton zai ɓulle, to bai ɓulle ba. Tunda bai ɓulle ba, to tsaya ku bi wata hanyar. Dan Allah wannan ba son zuciya ba ne? Dan Allah, dan Allah wannan ba son zuciya ba ne? Dan Allah, jama'a fa suna da hankali kuma muna bibiya. Ai da shawarar nan sai ka bari ka a zauna, tunda hatta maganar da kake kawowa wacce ka sa umarni daga aljiwunka, wanda shi mai shi cewa waɗansu sun ba da shawara, shawara waɗansu suka ce, kuma shawarar ya ayyana akan me suka ba da shawara akan wannan abin. Kuma Malam Lawan tun daga sanda aka yi wannan bai ƙara tattaunawa akan wannan ma matsalar ba, ballantana ka ce ya ƙi biyayya wa shura. Kuma shi ma ba a ce shura ba, ce aka yi waɗansu daga ciki. Oh, da hukuncin waɗansu yanzu zaka ƙaƙaba masa kawai saboda kana ƙinsa. Sannan kuma me yasa ka san yayi hakan ma, in mun ɗauka tasliman jadaliyan, Umarnin ne kamar yadda ka faɗi, ka ɗauko daga aljihunka, kai amfani da kalmar umarni saboda a ga rashin kyautatawarsa, saboda a ga taurin kansa. Ga kalmar da mai shi yayi amfani da ita, waɗansu sun ba da shawara, amma saboda ka haska abin a ga cewa taurin kai ne da shi, baya ji, to gwara a yi kaza, sai ka canja ka sa kalmar umarni. To in ma mun sallama, muƙaddara umarnin ne shura ta bayar cewa ya dakata, muƙaddara ma shi ne. To yanzu dan Allah, me yasa sanda aka ba da wannan umarnin, in mun ɗauka yanda dai kake so a faɗi umarni ne ta bayar, to mu ɗauka umarnin ne, to da Allah me yasa da kaga yaƙi umartuwa da wannan umarnin baka ce ka a zauna ba a je kotu, ka bari aka zauna? Shi yasa wato nace a zaton su cewa zaman zai haifar musu da ɗa mai ido, a zaton su cewa zaman za su samu abin da suke so, a zaton su cewa zaman zai biya musu buƙata, a zaton su cewa zaman zai bulle musu hanya. Sai suka ga an yi zaman bai samu musu abin da suke da buƙata ba, sai suka ga an yi zaman bai samu musu da abin da suke nema ba. To shine sai su bi wata ƙofa. Wannan ai wasa da gwamnati ne. Eh, ai wannan wasa da hankalin gwamnati ne wannan, ai wasa da hankalin gwamnati ne wannan. Eh, wannan wasa da hankalin shura ne ma. Eh, wasa da hankalin shura ne wannan. Allah ya kyautata. Wallahi na ƙi jinin ka ga mutum da hankalinsa yana wa'insu zantuka, amma son zuciya ne yake haifar da haka.
Shawara cewa kai ba Allah nan kotu, kotu ita za ta tabbatar shi a wannan daidai ko ba daidai ba. Saboda haka
Kaga yanzu duk abin da yake faɗi, shura yanzu duk ba ta yi komai ba. Shi yanzu duk ya rushe abin da shura ta yi, saboda me? Bai samu abin da zuciyarsa take nema ba. Duk ya rushe duk zaman da aka yi. Daman shura da suka tattauna, da suka tashi, sun tashi ne a ya zagi manzon Allah, a ya gaya annabi magana. Daman akan haka shura ai ta tashi a zaman. Yanzu duk zaman ka rushe shi saboda bai biya ma buƙatar ka ba. Ka zaci zai bulle, tarko kuka haɗa sai ya tsallake. To inda a ce kuna da tunani da hankali, to da kamata ya ku zubar da makamanku duka, ku san cewa kai, wannan bawan Allah, Allah ya shiga lamarinsa. Kusan cewa wannan bawan Allah akwai sa taimakon Allah a cikin lamarinsa. Kusan wannan bawan Allah fa abin da muke fata a kansa ba zai samu ba. Wala da kamata yi ku shiru, amma tsaya mu ji me yeye kuma zai ce.
Saboda haka abu na farko ya faɗa wa kuma magana abin da aka bashi wato shugaba da sannan abu na biyu, hatta shi kansa da girma gwamna bai samu nutsuwa, domin kamar yadda yanzu haka sakatare sai da ya maimaitawa jawabin mai girma waziri, babu siyasa a cikin haka. Amma mun ji da cikin mutane suna da da'awar cewa wato kada gwamna ya yi amfani da adawar shi wannan mutum ke masa. Amma lokacin da ya kai kotu, kaga ba hannun gwamna ciki, alƙali ne zai tabbatar, zai bincika.
A yanzu dan girman zatin Allah, in ba wasan yara ba, dan Allah Abubakar Maɗatai, duk wannan zancen ba za ka yi shi ba ne kafin a zauna? Dan Allah, dan Allah, ba za ka yi shi ba ne kafin a zauna in ba son zuciya? Wato an zauna kaga baka samu biyan buƙatar ka ba, an zauna kaga zaman bai haifar ma da abin da kake nema ba. Ai wannan zance ne na yara, wasa da hankalin shura din ne ma, da hankalin al'umma, da hankalin gwamnati. Allah ya raba mu da son zuciya. Tsaya mu ji me zai ce.
Alƙali ne zai tabbatar, zai bincika abin da ya tabbata ya tabbatar da shi. Wannan shi ne shawara ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, akwai wani abu da ya faru kuma a wajen. Duk inda ɗan bida'a yake, duk inda ɗan bida'a yake, yaga ana magana na dalili na hujja, sai ya tada hayaniya. Haka al'adar su take, duk maƙiyin gaskiya. Akwai wani abu da zan haska muku a yanzu. Duk maƙiyin gaskiya in yaga an zo ana magana na hujjoji, sai ya tada hayaniya. Kamar yanda ya faru a ƙissa ta Annabi Ibrahim, da aka faɗi ya faɗi, aka faɗi ya faɗi, suka ga ba hujja, qalu harriquhu wansiru alihatakum in kuntum fa'ilin. To haka duk maƙiyin gaskiya haka yake. Anan abin da zan haska muku, kun ga Abubakar Maɗatai ya gama bayaninsa ba hayaniya, Ba wanda ya sa masa baki. To tsaya ku ga Malam Abubakar Kandahar shi kuma yana bayani. Za ku ji hayaniyarsu a ciki. Kaga yanzu Abubakar Maɗatai ya gama a nutse, ya gama faɗin son zuciyarsa a nutse, ya gama sharri da ƙage da cewa shura ta yi umarni ya dakata daga aljiwunsa, ya gama duk abin da zai faɗi. Ƙarya ne fa, kuma wallahi shurar ta san ƙarya ne, amma aka shiru, Ahlus sunna suna zaune. To amma tsaya ku ji Malam Abubakar Kandahar yana fara magana, zaka ji hayaniyarsu. Haka 'yan son zuciya suke. Tsaya ka ji kuma, tsaya ku ji, yana fara magana za ku ji hayaniyarsu, za ku
Wanda muka zauna a wannan ƙaramin kwamiti muka yi wannan aiki, na farko gaskiya ba mu yi shi da ba, domin addinin Musulunci, Allah maɗaukakin sarki bai karɓi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai da Allah ya gaya mana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Addinin Musulunci addini ne cikakke, kuma duk wani abu da za a yi, idan ana son a yi gaskiya ko a yi adalci, mafi abin da ya kamata shi ne abin da Allah ya ce: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya ce bi zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan zama da muka yi da wannan bincike, ba wai da kama shi kansa zaman da wannan kwamitin ya yi, muna da madogara kyakkyawa wanda ta nuna makamancin irin wannan hadisa ta faru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abu Dawud a babin azumi, haka wannan hadisi ya zo a Musnad, haka Imamu Zahabi ya kawo shi a cikin littafinsa Siyar A'lamin Nubala, wanda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safwan bin Mu'attal as-Sulami radiyallahu anhu. Wannan sahabi babba ne, yana daga cikin dukkan nasan malamai suna tafsiri sun karanta hadisatul ifk, hadisar da aka yi wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Aisha radiyallahu anha kage, wanda ya taho da ita a inda aka banta, inda aka tsaya aka kwana aka yi sallah asuba, ta tafi nema abu wuyan da aka tafi aka banta. Wannan Safwan bin Mu'attal as-Sulami shine ya zo daga baya ya ɗauke ta akan wannan wato abun hawa nasa, raƙumi ko taguwa ko doki, ya kai ta ya sadar da ita cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abubuwa da ƙage suka faru. Ba wannan kissa za mu yi ba. Matsayin shi Safwan din yana daga cikin saba na manzon Allah, wanda manzon Allah, in manzon Allah zai kwana kamar nan, shi zai kwana kamar kilomita 1 a baya, dan abin da aka manta bayan manzon Allah sun tashi da tawaga, in ya zo ya tafi da wannan abu da aka manta. Safwan matarsa, Safwan yana zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga matarsa ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya Rasulullah, na kawo ƙarar mijina Safwan da laifuka guda uku." Ta ce laifi na farko yana hana ni sallah, laifi na biyu yana hana ni azumi, laifi na uku baya sallar asuba sai gari ya waye, rana ta take sannan ya sallar asuba. Safwan yana zaune, manzon Allah ya ce: "Safwan, ka ji abin da matarka ta faɗa, haka ne ko ba haka ba ne?" Ya ce: "Haka ne, abin da ta faɗa gaskiya ne." Shin wanda yake da wannan laifi ko abubuwa guda uku da aka tuhume shi, manzon Allah ya tambaye shi ya ce gaskiya ce, kuna jin yana da mafita? Tabbas in hukunci za a yi kawai ba a yi ta bakinsa ba, bai da mafita. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda adalcinsa ya ce: "Safwan, miyan abin da take faɗa ko take tuhumar da akai, ya aka yi hakan take faruwa?"
Kaji ko?
Ya ce farko da ta ce ina dukanta, dalilin ina hana ta sallah, Allah yake hana ta ba. In ta tashi za ta yi sallah raka'a biyu, sai ta ɗauki mafi dogayen surori ta karance su a sallah raka'a biyu. Wannan kuma a lokacin ga matsalar yara, ga abubuwa, na yi na yi ta rage, taƙi. Wannan shi ne abin da ta ce ina hana ta sallah. Da ta ce ina hana ta azumi, ya ce ni mutum ne ya Rasulullah, kamar yadda kake gani na, mutum ne matashi, saurayi, wanda kuma yake da sha'awa. Duk sanda na zo da sha'awa ta da buƙata ta gare ta, sai ta ce tana azumi. Wannan ne dalilin da yasa nake hana azumi. Ce dalili na uku da ta ce ba na sallar asuba sai gari ya waye, wannan haka ne, ciwo ne a cikin wato familin mu yake gabaki ɗaya. Muna da wata larura da idan mun kwanta bacci, babu abin da zai tayar da mu har sai baccin ya tafi mu tashi. Wannan shi ne da yasa ba na sallar asuba sai baccin da ya sake ni. A nan abin da za mu kalla, asalin abin da ta kaga manzon Allah, waɗannan laifuka guda uku.
Ahlus sunna.
Da manzon Allah bai saurari Safwan ba, da ba hukunci za a yi masa ba.
Gaskiya ne.
Ya hana matarsa sallah, ya hana da azumi, baya sallah asuba da wuri. Amma aka saurare shi, ya faɗi hujja, manzon Allah ya goyi bayansa. Wannan shine dalilin da ya sa da aka ce ma Lawan ya zo bi kwamiti, kuka yadda ya zo ya tattauna, aka kayi hujjojinsa, hadisan da kuke son ku ƙaga ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciya da kwalli. Mu a ka'idar mu Ahlus sunna, mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Har suna surutu ko? Kun ji suna hayaniya.
Duk wanda ya wa manzon Allah ƙarya da jingina wa manzon Allah, ya tanaji wajen zaman su mu a
Kun ji ko? Kun ji suna hayaniya ko? Abubakar Maɗatai har abubuwan ma da ba haka suke ba fa. Yace shura ta yi umarni. Duk fa an ji fa an san ba, amma Ahlus sunna suka yi shiru. Ka dubi yanda wato idan haka daman wanda yake son ƙarya, haka al'adar wanda baya son gaskiya take. In yaga ana kawo abu ana yi na wujja na kaza, to yunkuri yake a yi hayaniya. Kaga yanzu da Abubakar Maɗatai har ya faɗi abubuwan da ba haka aka yi ba, duk ya rushe zaman ma da shura ta yi, duk haffa shugaban fa yana wajen fa, ya zo ya jujjuya abubuwa ya caccakuɗa su, Ahlus sunna suka yi shiru. Amma kaga wannan malamin sunna yana magana, kaga inda suke hayaniya. To yanzu dan girman zatin Allah, ta ya za a yi a ce wannan ba ku kunyatar da kanku ba? Ta ya za a ce son zuciyarku bai fito ba? Ta ya za a ce ƙiyayyarku da Ahlus sunna da kuma malam Lawan ba ta bayyana ba? Dan Allah. Ke sa na ce wato da a ce za ku rage ƙiyayyarku ga Ahlus sunna, ku fuskanci taimakon addinin zalla, to da ba za a ringa ganin tsirarar ku wannan ba. Kaga yanzu bawan Allah yana bayani, duk kuka tashi kuka faɗi abin da yake ba aka ba, kuka juya kuka lankaya kuka kaza, amma shiru kace ji. Amma kaga Ahlus sunna ya tashi yana bayani suna hayaniya, kuma bayani na hankali, na ilimi da hujjoji. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Za in sa number waya, amma gaskiya dai kuna zubar da mutuncinku. Duk sanda kuma kuka zubar da mutuncinku, za mu taya ku ya zube. Za mu zo mu haska wa al'umma, mu taya ku ya zube. Yanda kuka yi tsirara kuka bankaɗa, to mu ma kuma za mu taya ku bankaɗawar. Jama'a su fahimci inda aka dosa. Kuma yanzu ma ɗan ɗariƙa shi har zai yi batun cewa wai ai kare haƙƙin manzon Allah yake. Iri-iri ga mutumin da ya ce wa annabi raƙumi, Abubakar Maɗatai kai shiru. Wai yanzu kuma ka fito kana cewa ai mu haƙƙi ne a kanmu. Ba da Allah, haƙƙi ne akan ku ku kare manzon Allah, amma a ce masa raƙumi kai shiru. Haƙƙi ne akan ka ka kare manzon Allah, a ce masa hankaka kai shiru. Sai wannan kuma wanda ku kuka ƙirƙiro abu aka kore, ba a gaya wa manzon Allah ba. Sa'annan saboda son zuciya ta ƙarfi sai kun ƙaƙaba an yi zama, kuna kallo a gabanku aka yi, a zatonku za a kama mai shi da laifi, a zatonku zaman zai biya muku buƙatar ku. Saboda wasa da hankalin shura da hankalin gwamnati, Kun ga kuma bai biya muku buƙatar ba, kuke so wai abu wata ƙofa kuma. Allah, tozartar da kanku kuke, kima ku kuke zubarwa. Allah ya kyauta. Ni wallahi kana ji irin wannan idan na ga mai shi kirikiri yana son zuciya, abin yana bani mamaki wallahi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani dan uwa nan na ga yayi kira. Assalamu alaikum.
Ina ko saka Allah, ina wuni?
Ina wuni, ina gajiya, ya gida, ya ibada?
Ina war Allah ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah.
Wato malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Wayannan bayan Allah, wato da kullun tona wa kansa asiri suke.
Gaskiya ne.
Wato malam, in ka kalli yanayin yan bid'a yau a Najeriya, ba labarin baya wuce irin labarin wannan hadisin Rabbul Gulam mun nan.
Na'am.
Hadisin gulam da ke cikin Riyadus Salihin.
Na'am.
Kaga wato shi sarki ya ɗauka in yayi wani abu zai tare ƙofar wata fitina ne da yake doso shi, da ke doso shi. Sai kuma da ya yi, sai zaman to Allah sai sa masa fitina a cikin wurin. To yanzu wayannan sun ɗauka idan aka gabatar da Malam Lawan. Misali, tun ran farko da suka kafa suka yi sharrin ma, sun ɗauka ana sharrin wurin za a kama shi ne kawai a ce a ci mutuncin annabi. Sai haka bata bai faruwa. Sai aka ce a zo a zauna, sai suka guji zaman, suka ki su zo a zauna da su. Ba su zo an zauna da su ba, an ba su duk wata dama su zo a zauna su, suka ki. Aka zauna, aka yi zaman, kuma sai zaman ta zama kayi wa duniyar bid'a gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya. Sai kowa sai aka sha masa, aka manna masa hauka dukansu, da manyansu da yaransu. Kowa sai aka masa alluran hauka, sai hauka ce zaki. Sai ga mutum na magana da ko ɗan firamare, ɗan islamiyya, in ka tare shi ba zai yi ba. Saboda ya kusa da hayyacinsa. To malam, Allah ne yake walakanta su kuma yake nuna su, yake nuna tsiraicin su wa duniya dan a san su waye su.
Gaskiya ne.
Eh, kuma malam, har yanzu muna roƙon da a dage wurin cewa, saboda ba zai yi a ce kadiya ce wanda ta shafi wani ahli sunna kawai za a ta rawwaja ta, ana ta kai kawo a kanta, alhali ga wani ya yi mummunan magana. Ya kamata shi ma a ji nashi uzurin, menene dalilin sa, ina ne a littafi aka rubuta cewa abin da ya faɗa nan game da janibin maki sallallahu alaihi wasallam, ina wata littafi ne aka rubuta wannan magana?
Mala Abbas.
Bai kamata.
Shi yasa ni Abubakar ni ma shi yasa ni Abubakar ni Madatai ya bani ma mamaki da har ya zauna yake cewa da al'umma wai wajibi ne su kare manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi a kansu. Wallahi ni mamaki ma na ji.
Ai wala wannan shi ne sharrin su sai su sun ɗauka mutane ba su da hankali ne. Yanzu yan kwamedin nan, hatta yan kwamedin nan sun gane su, wallahi tallahi ba kan gaskiya suke ba.
Awa da Allah.
Kowa yanzu ya gane guje su yake. Saboda haka malam, ya kamata a ce a dawo kan kadiyan wannan Nazifi Alkarmawi, yanzu ya ba da shi ma ba sa. Ai mu namun ya zo ya kama kawo littattaf, ba inda aka tambaye shi wanda ya gagara kawo littafi, kuma sun san hakan ne shi za su kawo suka ruɗe.
Amma
abin da suka ɗauka kowa shi.
Eh, amma sun ce ai ba malaman su kuka kawa.
A to ai wannan jahilci ne malam, malaman su su ne malaman Tijjaniya ne.
Allah ya kyauta.
Su ne malaman yanzu ba ga sha wurin a cikin zaman nan malam, an littafin malaman Tijjaniya kawo tabbatar da magana da suke faɗa, ba haka ba ne?
Kai, Allah ya kyauta, Allah.
To shi malam, mutum Allah ya ɗimautar da shi, to haka sai ga yana magana kamar sabon mahaukaci.
To Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Amma kana ji? Amma da Allah ban sani ba. Abubakar Maɗatai lokacin da yake so ya wawaitar da hankalin mutane ko kuma ya aibata Malam Lawan da taurin kai, ya ce wai shura ta ba da umarni wai ya dakata da wai karatuttuka, wai haka ne?
Wallahi malam, ba haka ba ne, shi ma ya san ba haka ba ne. Wallahi shi ma ya san ba haka ba ne, amma da yake malam, kamar da na gaya maka, ɗimuwa ne, kowa an masa irin nashi alluran malam, daga wanda zai fito ya karyata kansa sai wanda zai fito ya faɗa abu ne tun da kake duniya ba ka taɓa jin wanda ya faɗe shi ba.
A'a, kana ji, za ta iya yiwa, kana ji, Abin da yasa ka ji na yi ma magana, kaga kai lauya ne. Za ta iya yiwuwa haka. Ka gani cewa shura ta yi masa umarni, ya ƙi jin umarnin. Za ta iya yiwuwa.
Malam, ba ma inda shuran ta ce ta yi wannan Umar, ai muna bibiyan abu.
To amma yanzu dan girman Allah, yanzu dan girman Allah, Abubakar Maɗate ba zubar da mutuncinsa ba ne ya zo yana ƙarya a duniya dan Allah, saboda kawai ƙiyayyar Ahlus sunna.
To ai so ƙarya wurin su ba wani kayan kunya ba ne.
Okay.
Tunda shi karama ne ma, ƙarya ma karama ne ai malam katun.
Ta inna lillahi.
Ba shine abin da arifai, yana daga cikin abin da arifai suke tijjita kansu daga amawa.
To Allah ya kyauta. Allah ya sa
A ringa yanka manya manyan kai wal kadhibul fahish. Allah ya zawa ƙyale.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu dace. Allah ya tsare. Haka kawai ka zo ka ringa zubar da mutuncinka. Akwai al'umma da suke ganin ka da kima, kawai ka zo kai ƙarya a gaban duniya. Kuma ita karan kanta shura fa ita ce wacce fa ka jingina wa umarnin, kuma ga ta a zaune. Wai ka ce wai shura ta yi umarni wai ya dakata, wai ya ci da yi. Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam malam.
Na'am, barka da ya gida, ya wajen, ya ibada.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka fa.
Yawa, na malam, barka da warhaka.
Na ya gida, ya ibada, ya wajen.
Na'am. Lafiya kalau, alhamdulillah. Da sauran yan uwa ina musu fatan alkhairi.
Na'am, muna amsawa.
Na'am, farko malam, ni a cikin wannan gadiyan abun ya ban mamaki matuƙa sosai.
Na'am.
Sunana ban faɗi sunana ba.
Na'am.
Na'am, sunana Sani Iya, ina kira daga nan fadar jihar Gombe cikin tarayyar Najeriya.
Na'am.
Wato wayewan garin yau kawai na tsinci wannan bidiyo na zaman babban kwamitin shura. Wanda abun ya yi matuƙar ban mamaki da na ɗan bibiyi bidiyo kaɗan kaɗan. Na irin abubuwan da maganganun da na ji al'umman da suke wajen suka gabatar.
Na'am.
Wato mamakin da abun ya fara bani shine, sai na ɗauki abun yadda ka san ba a ma yi zaman ƙaramin kwamiti ba wanda aka naɗa su zo su saurari Malam Lawan. Saboda me yasa? Inda a ce ni a tunanina abun da ya kamata a ce su kwamiti, ƙaramin kwamiti su zo su gabatar gaban babban kwamiti na zaman da aka yi jiya ne nake zama aka yi, yau aka sake bidiyon. Shine za su ɗauko zaman da aka yi su ce to kamar yadda aka umarce mu mu je mu tambayi Malam Lawan, mu kunna masa abubuwan da ya faɗa da bakinsa, sai kuma ya kare abun. To kamata ya yi a ce da suka zo za su ɗauko abun da ya faru a wajen, sai su zo su kunna su ce to yanzu mun tambayi Malam Lawan kamar yadda aka tura mu. Mun tambaye shi tambaya ta farko, mun kunna masa ya ji ya tabbatar shi ne, kuma mun tambaye shi me zai ce a kai ga abun da Malam Lawan ya faɗa. Tambaya ta biyu gashi, har zuwa tambaya ta huɗu, kamar yadda suka je da abubuwa guda huɗu. To sai su yi wannan bayanin su ce to ga abubuwan da Malam Lawan ya faɗa. Yanzu a ciki akwai mai iya ganin hujjojin da Malam Lawan ya bayar wanda ba su karɓe shi bai karɓe su ba. So abin da ya kamata su su yi kenan, su sai su zo su ce to lalle tambayar Malam Lawan da aka yi na ɗaya ga ansan da ya bayar, amma wannan ansan ba ta doron ilimi. Ya karanto littattafai, mu ma ga littattafan da za mu kafa hujja da su don mu kore wannan abubuwan da ya faɗa. So amma babu wannan a ciki, ban gani ba. Sai na ga kawai irin su Malam Maɗatai suna ta soki burudu da sauran masu maganganu suna ta maganganun su yanda ka san al'umman da suka kai kara sun zo da magana a garkace haka. Ba zo an yi zama ba, ba a yi komai ba. Bayan an zo an saurari abubuwa, an zo an zauna, malam an tambaye shi ya yi bayani ya kare kansa, amma duka aka kautar da wani abu. Sai ana magana a tafi kotu. To in magana a tafi kotu ne tun farko, menene zai hana ko kuma menene zai sa a zo a tara al'umma a yi wannan zama a bata mutane lokaci? Ku ce ku ba ku da abun cewa aka yi, kawai akwai kotu, saboda kun shirya da alƙalin ku, in an je kotu alƙali zai ɗaure shi, saboda ku a tunanin ku kenan. Amma in dai a doro magana ake na ilimi, mutane ba jahilai ba ne. Mutane suna karatu, suna bibiya, kuma suna ganin abubuwan da yake faruwa. Ga tambayan da kuka yi, ga ansan da aka baku, kai kuma ka zo za ka yi sharha a kai, ka yanke wa mutum hukunci, amma ka kau da duk wannan abubuwan da aka yi na ilimi, ka je ka ɗauko abu na molonka ka zo da shi kake so ka tabbatar, kuma duniya tana sauraron ka. Sannan ka ce wai addini kake karantarwa wa mutane su saurare ka zan su koyi addini a waje ka. So daga da Allah, mabiyansu ya kamata su gane cewa wannan mutanen ba Allah ne ko manzon Allah gaban su ba, wani abu na muradin kansu suke karewa Don su tabbatar da jin daɗin su na rayuwarsu ko wani abu. Idan da addini ne a gaban su, to kamar yadda aka zo aka buɗe littattafai, aka yi karatu, aka yi bayani, so abin da za su zo su kore wannan bayani, su ɗauko littattafai su zo su kore.
Gaskiya ne.
Na farko, Malam Lawan ya jaddada a wajen zama da aka yi wancan.
Eh, amma Malam Sani, lokacin sallah ya kusa, dan rage da Allah, dan rage, mun baka minti 1 saboda mu ba wa insu dama, lokacin sallah.
Na'am malam, to shikenan, a gurguje. Malam Lawan ya tabbatar shi ba tabbatarwa yake ba, korewa yake, kuma sun yadda aka saboda sun yi shiru a cikin zaman da aka yi na ƙaramin kwamiti. Sannan yanzu a wannan zaman wani yana cewa ya tabbatar, shi Madatai yana cewa ya tabbatar. To ina ya tabbatar? Kenan abin da yake ƙara tabbatar mun, ba a ɗauko wancan report ɗin an kawo shi babban zama ba. Su aka su sake su gane cewa mutane hankalinsu a waye yake. A gurguje, tun daga wajen ku mu da ran shiga sallan mamala a nan wajen.
To Allah ya
To Allah ya saka da alkhairi, sai mu da suka zo na masha Allah malam na yawa.
To wato wayannan mutanen, kamar yanda ɗan uwa ya faɗi haka kuma za ku ta yi wallahi. Duk sanda kuka zo da nufin ku sharri, duk sanda kuka zo da nufin ku kage ku canja abu, girman ku kuke zubarwa, kiman ku. Jama'a suna da hankali kuma suna bibiya, kuma duk sun san abin da yake faruwa. Kuma abin da yake wannan ai al'adar ku ce, al'adar ku ce. Yaya za ku ƙirƙiro abu? Ya za a yi ku ƙirƙiro abu ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzon Allah ne ya faɗi ba, sa'annan kuma ku yi ƙoƙarin kama mai shi da hukuncin kafirci? Dan in ba kafiri ba, babu wanda zaka ce ya zagi manzon Allah. To haka sai su ƙirƙiro abu, ba Allah ne fa zai faɗi ba, haka ƴan bid'a suke. Ba manzon Allah ba ne ba fa zai faɗi, sai su yi ƙoƙarin laƙana ma abu na kafirci ko na ridda in ka saba wannan abin. Ga misali, ga misali, ga misali. Yanzu kaga suna ta cewa ai an haifi manzo Allah sallama da kaciya, ai an haifi manzo sallama da kaza da kaza da kaga duk ƙarya ne. Sannan kuma in mutum ya ce a'a ba haka ba ne, sai su yi ƙoƙarin cewa shi ko ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yayi kaza, yayi sul adabi, amma asalin magana kuma ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzon Allah ne ya faɗi ba. Haka ƴan biɗa suke, tsaya ku ga alama haka suke. Gashi wannan cikin littafin Kashiful Ilbas ne a an Faidatul Khatimi Abil Abbas. Gashi in ka duba cikin shafi na 38, kaga 38, tsaya ka ga irin wannan abin da Shehu Ibrahim ya kawo, tsaya ka ji. Yace wa man tawahhama annahu sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk wanda ya raya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama in qata'a jami'u madadihi ala ummatihi, cewa dukkanin madadinsa ya yanke ga al'ummarsa duka, kasa'iril amwat, kamar sauran mamata, sai suka ce faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa ya jahilci matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa asa al'adaba ma'ahu, ya munana ladabi tare da manzon Allah, wa yukhsha alayhi an yamuta kafiran, ana ji masa tsoro ya mutu kafiri ma, in lam yatub min hadha al-i'tiqadi, in bai tuba ba daga wannan. Kaga su suka kirkiro. Allah kyauta. Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah. Tsaya da Allah ta in yi alwala kafin a gama kiran sallah.
Na'am. Ai nace kamar yanda na faɗi, wato ai abu na farko, Abubakar Maɗatai, fara tabbatar da abin nan za ku yi. Haka kuke, sai ku ƙirƙiro abu sai ku jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma mai shi yayi ƙoƙarin kora wannan abin, sai ku ce ai yayi su'ul adab ga Annabi Muhammadu. Haka gashi Shehu Ibrahim yayi, haka kuma kuke. Ka Kashiful Ilbas ne wannan, an Faidatul Khatimi Abul Abbas, gashi cikin shafi na 38. Za ka ji abin da ya ce. Yace wa man tawahhama annahu sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya rai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama in qata'a jami'u madadihi, dukkanin madadinsa ya yanke, ala ummatihi, ga al'ummarsa, kasa'iril amwat, kamar sauran matattu, faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallama, to haƙiƙa ya jahilci matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa asa al'adaba ma'ahu, kuma ya muna na ladabi tare da manzon Allah. Wa yukhsha alaihi, ana jin tsoro gare shi, an ya muta kafiran, ya mutu yana kafiri, in lam yatub min hadha al-i'tiqad, in bai tuba ba daga wannan kudiri. To yanzu dan Allah, wannan abin ina Allah ya faɗe shi, ina manzon Allah ya faɗe shi? Daidai yake da na Malam Lawan. Sai ku ƙirƙiro abu, in mutum kuma ya ce ba haka ba, sai ku ce yayi su'ul adabi, ya jahilci matsayin manzon Allah ko ya soke shi. Kaga yanda kaga haka. Da haka abin da za ku fara yi shine ku fara tabbatar da an haifi manzo Allah sallama da kaciya a ilimance, an haife shi da kwalli a ilimance. Ku fara tabbatarwa, sai a gane eh, mu'jizarsa ce. To in kuka tabbatar da wannan, to duk wanda ya soka ko kuma ya kamanta ta da ta dabbobi yanda kuke faɗi da kaza, to sai ku ce ya kamanta haihuwar Annabi Muhammadu. Amma sai ku ƙirƙiro abu saboda son zuciya, ba manzon Allah ne ya faɗi ba, ba Allah ba. Sannan kuma da wannan abu na son zuciya kuwa kuke so ku yi wa mai shi hukunci. Yadda kaga haka Shehu Ibrahim ya haka suka. Kaga yanzu shi ya ƙirƙiro cewa ai manzon Allah yana ba da madadi, duk da ya bi duniya yana ba da madadi, shi yasa ma ya zo ya ba Shehu Tijjani kaza da kaza da kaza da kaza. Duk haka suka ƙirƙiro suka kafa wannan ɗariƙar. Me shi kuma in ya ce bai yadda ba, sai su ce wai ya jahilci matsayin Annabi Muhammad, yayi su al'adabi tare da manzon Allah. Da ƙaryar da kuka ƙirƙiro haka, wayannan ƴan bid'a haka suke. To shi yasa abin da muke gaya wa shi Maɗatai shine ka fara tabbatar da wannan abin a ilimance da farko kenan. In ka fara tabbatar da shi a ilimance, to sannan sai ka ce Malam Lawan ya kamanta. Amma yaya za a iya kamanta abin da babu yanda yake gaya muku? Kuma Malam Sanin iya ya faɗi wata magana, ya ce zaman da aka yi shi ya bashi mamaki.
Shi da abin da ya ɗauka sakamakon zaman nan ne wanda kuma kun gani da idon ku dan an haska live, shi za a kawo gaban shura duka. Sai a ce to ga hujjojin da ya bayar. Shi Malam Lawan da aka zauna da shi duk da kun gani. To ku kuma sai ku kawo hujjojin da suka saba wa nasa. Yawa sai a yi muƙarana. Amma sai aka ajiye zaman da aka yi duka kaman ma ba a yi ba. Sai kuma ake wawaitar da hankalin al'umma kuke tafiya yin wani abu daban. Shi yasa jama'a suna da hankali, suna kallo kuma suna.